أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sanya wannan rana mai albarka ta Asabat 18 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi shekara 1441, wanda ya daidai da 8 ga watan 8 miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryam in sahha 2020. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko don gabatar da barka mai taken tsumagiyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba. Wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatil Sunna, assasawar Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ta gammadahu Allah bi rahmati, tare da babban malamu Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, Allah ya ji kan malam ya gafarta masa, jagoran mu shugaban majalisar mai ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka tsare mana shi. Mataimakinsa na ɗaya Waziri Sidikin Aminu Umma Sheikh Yusuf Muhammad Sambar Gacikun, Allah ka tsare mana shi ka ƙara masa lafiya da kariya da tsaro. Mataimakin malam na biyu sa'i na ƙasa, mufti na 'yan agaji, uban matasa Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, wannan dattijo Allah ka ƙara wa rayuwarsa da tamu albarka, Allah ya ƙara masa lafiya da kariya da tsaro. Shugaban gudanarwa da daraktan agaji da sauran shugabanninmu tun daga ƙasa, jihohi, ƙananan hukumomi da rassa, da mu almajiransu, Allah ka tattara muka zazzage mu gidan aljanna. To nassi ne na Alƙur'ani, duk sanda malamai suka ga na suka yi shiru, Allah zai tsine musu albarka. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza zahara al-fasadu fil ardi wa sakata al-alam alaihim la'anatullahi wal mala'ikatu wan nas ajma'in. Idan barna ta bayyana a ban ƙasa, malamai suka yi shiru, tsinuwar Allah za ta tabbata a kansu da nassin Alƙur'ani, innal ladhina yaktumuna ma anzalna
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب
Ya siffarsu take waɗannan malamai?
أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Ka ƙara maimaita mana ula'ika yal'anuhumullahu.
أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Adaran ma ka ƙara maimaita mana malamin da ya ga barna ya shiru, ula'ika yal'anuhum
الله ويلعنهم اللاعنون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innal ladina, lalle waɗanda yaktumu da suke ɓoye ma anzalna min albayyinati, abin da muka saukar na hujjojin Alqur'ani bayyananu, wal huda da shari'a, min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab, bayan mun bayyana su ga mutane a cikin littafi. Malaman da suka ga barna suka yi shiru suka rufe bakunansu, Allah ya tsine musu albarka. Wa yal'anuhum, tsine musu albarka. Duk malamin da ya ga barna ya shiru bai faɗi ba, Allah ya tsine masa albarka.
Allah ya tsine masa albarka. Allah ya yau kowa ya ga taron da aka yi a jihar Edo. An taru, Allah kaɗai ya san adadin mutanen da suka yi wannan taron. An yi cunkoso iya cunkoso, amma cutar coronavirus ba ta zuwa wurin taron siyasa. Cutar coronavirus ba ta zuwa tashar mota, cutar coronavirus ba ta zuwa banki, cutar coronavirus ba ta zuwa wurin taron siyasa sai a masallaci da makaranta. Wannan zalunci ne. An yi wani bakin kafiri mai suna Bukhta Nasar. Bukhta Nasar an wayi gari saboda zalunci ya zo ya rushe Baitul Maqdis. Kiristoci suka goya masa baya, tsammanin su za su ci gaba da bauta a cikin Baitul Maqdis. Allah madaukakin sarki ya saukar da aya wa man azlamu mimman mana'a
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها.
Na'am.
أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah madaukakin sarki ya saukar da aya wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi ay yuzkara fi hasbu. Waye mafi zalunci mimman mana'a masajidallahi fiye da wanda ya hana masallaci ay yuzkara fi hasbuhu, a ambaci sunan Allah a cikin su, wasu fi kharabiha, ya tafi wurin rushe su. A hana mu ibada a masallatai, mu nan jihar Kaduna an hana mu sallah khamsu salawati, har ana shirin ƙara rufe mu da sunan cutar coronavirus. Malamai kuna kallon barna, kuna ji kuna gani kun yi shiru. Wallahi tun malamin da bai fito ya yaƙi wannan sharri da zalunci ba, wallahi za mu ci gaba da addu'a Allah ya tsine masa albarka, Allah ya la'ance shi. Kai baka zama banna'un ba, sai dai ka zama haddamun. Kai ba mai ginawa ba, sai dai ka rusa. Wallahi sai mun yi sallah. Wallahi sai mun yi sallah. Wallahi sai mun yi sallah. Domin wannan mummunan zato ne ake wa Allah. In kuma ba a so mu yi sallah, sai dai a daina taro tun Najeriya gabaki ɗaya. Sai dai tun Najeriya duk wani taro wallahi a daina. Maulidi bai yiwa a hana 'yan izala wa'azi, amma ku ku yi taron siyasa, ku yi tunturundo, ku yi kowa. Wani irin zalunci ne wannan? Yahudawa sun yi tayi kun amsa walan tarda anka
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Allah ya ce walan tarda anka yahudu walan nasara. Yahudu da nasara ba za su taɓa yarda da kai ba hatta ta tabi a millatuhum. Wallahi sai ka bi addinin su, sai ka bi aqidar su, sai ka bi tabarkin su. Waman azlamu mimman mana'a masajid Allah ay yuzkara fi hasbu wasa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Waɗannan ba su iya shiga masallaci sai cikin tsoro. A tashar mota za a cika, a bankuna za a cika, a bulayi, a kasuwa za a cika, a taron siyasa za a cika, amma ba za a shiga masallaci ba sai cikin tsoro. Har yanzu a cikin jihar Kaduna akwai wuraren da ba a yin khamsu salawati, ba khamsu salawati. Lahum fi dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. A lahira suna da azaba mai raɗaɗi. Duk wanda ya hana bautar Allah, wallahi sai Allah ya masa azaba. Shi yasa cikin suratul Iqra Allah yake ba mu labari, ara'aita alladhi
أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى.
كلا.
كلا
Kalla la in lam yantahi la nasfa'an bin nasiya.
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية.
Allahu Kalla la in lam yantahi.
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية.
A ƙara maimaita mana kalla la in lam yantahi
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية.
nasiyatin.
ناصية كاذبة خاطئة.
Ya kira wanda zai kira.
فليدع ناديه.
Ya kira wanda zai kira.
فليدع ناديه.
A kira sojoji fa dai. A kira 'yan sanda.
فليدع ناديه.
A kira Road safety.
فليدع ناديه.
Mu kuma wa za mu kira?
سندع الزبانية.
Kalla.
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ara'aita alladhi yanha abdan idza salla. Ayar ba za ta cika ba sai ka hada ta da ta gaba. Ara'aita alladhi yanha abdan idza salla, shin kaga mai hana bawa idan zai salla? Ara'aita in kana alal huda, yanzu wanda ke sallan nan idan akan shirya yake, au amara bi taqwa, ko yayi umarni da jin tsoron Allah. Ara'aita in kazzaba wa tawalla, shin me hana sallan nan idan akan ƙarya yake ya juya baya ya bijire wa dokar Allah? Ara'aita in kazzaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allah yara, ashe ba ku san Allah yana kallon ku ba? Ku hana mutane sallah ku dinga taron siyasa. Alam ya'lam bi anna Allah yara, ashe ba ku san Allah yana kallon ku ba? Kalla, Allah ya ce a'a, la in lam yantahi la nasfa an bin nasiya. Wallahi idan ba ku hannu ba, ba ku bar mutane sun ci gaba da sallah ba, Allah ya ce za mu kwashe gashin gaban ku. La nasfa an bin nasiya, nasiyatin kazibatin khadi'a, gashin gaban wanda yake mai sabo makaryaci. Falyada unadiya, gaskiya ce mun faɗa, a kira duk wanda za a kira. A kira duk wanda za a kira. Allah ce sanada uzzabaniya, mu kuma za mu kira zabaniyawa. Duk wani mai kaki da yake ga da shi za a hada bakin Allah, a ci mutuncin sunnar Manzon Allah, a ci mutuncin addinin Allah, a ci mutuncin bayin Allah, yayi duk abin da zai. Saboda haka jama'a, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Na'am.
وأن
Wa annahu ilaihi tusharun, kuma zuwa gaban Allah za a tara mu gabaki ɗayan mu, da mutanen farko da mutanen ƙarshe, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Muna kira ga shugabanninmu na addini, muna kira ga na addini, wallahi in dai za a ci gaba da taron siyasa, wallahi ku kira mu wa'azi, mu ma za mu je, domin taron siyasa bai fi taron wa'azi ba.
يا الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Musulmin jihar Kaduna ba su ji wannan ayar ba.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Musulmin jihar Kano ba su ji wannan ayar ba.
أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Na headquarter Jos ba su ji wannan ayar ba.
أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Akwai musulmai a jihar Katsina, ya ayyuhal
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Jigawa, istajibu lillahi.
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Yobe, istajibu lillahi.
الرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Zulum, istajibu lillahi.
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Yan uwanmu na Makodi, istajibu lillahi.
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Mutanen Kogi, istajibu lillahi.
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Jihar Nasarawa, istajibu lillahi.
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Birnin tarayya, istajibu lillahi.
الرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Arewacin Najeriya, istajibu lillahi.
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Wa'lamu anna
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه أنه إليه.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Wa rasulukum, Allah sallallahu alaihi wa sallam, idza da'akum lima yuhyikum, idan suka kiraye ku ga abin da zai rayar da ku. Rashin amsa kiran Allah bai zaman ka bakin komai. Wa man la yujib da'i
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء.
Ulaika fi dalalin.
أولئك في ضلال مبين.
Allah ya ce wa man la yujib da'i Allah, duk wanda bai amsa kiran Allah ba, falaysa bi mu'jizin fil ard, wannan ba buwaye ba ne a ban kasa, bai buwaye Allah da komai ba. Walaysa lahu min dunihi awliya, bai da wani koma bayan Allah masoyi ko majibinci. Ulaika fi dalalin mubin, waɗannan suna cikin bata wacce take bayyananniya. Allah ka saba ma ciki. Ya Allah, duk wanda ake hada baki da su dan a cutar da addinin musulunci, in masu shiryuwa ne Allah ka shiryar da su, idan ba masu shiryuwa ba ne Allah ka tarwatsa su, Allah ka wulaƙanta su, Allah ka haɗa su da corona virus, Allah ka sa su haukace su yi wanka da koko, Ubangiji ka haɗa su da hatsarin tirela, Allah ka haramta musu zaman lafiya, Allah ka hana su jin daɗin rayuwa, Allah ka turo barayi su da kensu, su ƙwace dukiyarsu, mukaman su Allah ya sa a sauke su. Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka ɗaukaka addinin musulunci. Law annahum fa'alu ma
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Allah ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, wallahi da a ce mutane na amfani da abin da ake musu wa'azi da shi, da kana khairan lahu, ya zama fi addu'a. Allah ka shirya da shugabannin mu, ka dora su akan daidai, ka azurta su da mashawarta na ƙwarai. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.